Masu kallo, barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai farin jini, wato na Idon Matambayi, wanda ke zuwa muku daga nan shahararriyar tashar nan namu mai suna Dimokuraɗiyya TV. Ku biyo mu domin jin abin da muka zo muku da shi a cikin wannan shirin, wacce ni Zainab Idris zan jagoranci shirin. Kafin mu tsinduma tsindim cikin shirin, ku biyo mu ga wannan saƙon.
Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya. A dan ƙasa, a dan ƙasa, a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Wannan ya ce, "Salam Dimokuraɗiyya TV, ina muku fatan alkhairi da fatan gamawa lafiya. Allah Ubangiji ya ɗaukaka ku, ya sa muku albarka a cikin wannan tasha taku. Da farko dai ku ɓoye sunana don Allah, ina neman shawara ne a gare ku. Ni dai ina tare da ƙanwata, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Mahaifinmu ya rasu sai mahaifiyarmu. Kwatsam wata rana sai ga wannan ƙanwatawa ta zo inda nake. Muna zaune muna fira, muna ta fira da ita, sai aka wayanta ya ɗauke. Sai ta kawo ta ce min, ta ba matata, ta ce ga nan a sa mata caji. Ko da na dawo sai na ga wayan ina kunnawa, ina ta ɗan dube-dube na a cikin wayan nan nata. Kawai sai na kwatsam sai na danna WhatsApp ɗinta na shiga. Ina shiga cikin WhatsApp ɗinta ina ta duba chatting ɗinta, wasu masu kyau, wasu dai sai a hankali. Kwatsam sai ido na yi ido huɗu da wani chatting da take yi da wata ne ko wani ne, tunda yawancin yanzu 'yan matan yanzu in namiji ne canza mishi suna suke yi ya koma mace, in mace ne ma duk dai haka, kowane ta ɓangare suke yin amfani da wannan salo. Har chatting suke yi, suna chatting, ina bibiya, ina bibiya, ina bibiya. Kawai sai na ga inda har take roƙon cewa a haɗa ta da mata 'yan maɗigo, wa iyazu billahi. Nan take na ji kaina har wani juyawa yake. Bayan na fita wannan sai na sake shiga wani. Wannan da na shiga, wannan saurayinta ne wanda har muke tunanin cewa shi za ta aura. Na ga irin chat ɗin da suke yi, wa iyazu billahi, abin nan ya dame ni, na rasa yadda zan yi. Gashi dai ƙanwata ce, kuma ni babu irin wannan magana ta tsakanina da ita. Na rasa ya zan yi, shine nake neman shawara a gare ku." To masu kallon mu, kun dai ji abin da yake faruwa da wannan bawan Allah kuma yake neman shawara a gare mu. Kafin mu je ga shawarwarin da aka turo mana, bari mu kuma amsan wannan saƙon.
Ƙungiyar Rigar 'Yanci International Foundation ta himmatu ba dare ba rana wajen kare haƙƙin bil'adama da mutuntaka ta sa. Taimaka mana da rahoton dukkan wani badakalar shari'a ko take haƙƙin bil'adama ko rubda ciki akan kayan al'umma ko rashin aiwatar da ayyuka ga wakilai da al'umma suka zaɓa. 'Yancinka rigarka, sanya a lokacin da ya kamace ka.
Ƙungiyar Rigar 'Yanci International a shirye take wajen karɓar ƙorafe-ƙorafen al'umma, musamman ta ɓangaren cin zarafin mata, fyaɗe, matsalar luwaɗi da dai sauransu. A koda yaushe ƙofar mu a buɗe take wajen karɓar kokenku domin sanin hanyar da za a magance ta a bisa tsarin shari'a. A kowace ranar Asabar za mu riƙa kawo muku masu fashin baƙi a cikin shirin don sanin yadda za mu kare kanmu tare da sanin haƙƙoƙinku. Sai mu ce ku kasance tare da mu a cikin sabon shirinmu mai suna Rigar 'Yanci.
Ƙungiyar Rigar 'Yanci International Foundation ta himmatu ba dare ba rana wajen kare haƙƙin bil'adama da mutuntaka ta sa. Taimaka mana da rahoton dukkan wani badakalar shari'a ko take haƙƙin bil'adama ko rubda ciki akan kayan al'umma ko rashin aiwatar da ayyuka ga wakilai da al'umma suka zaɓa. 'Yancinka rigarka, sanya a lokacin da ya kamace ka.
Masha Allahu, barkamu da dawowa. Masu kallo, idan yanzu ka kunna, kana tare ne da shahararren tashar nan namu na Dimokuraɗiyya TV a cikin shirin nan namu mai farin jini na Idon Matambayi. Ga kaɗan daga cikin ra'ayoyin masu bibiyan mu. Imrana Suleiman Ticha ya ce, "Gaskiya a nawa tunanin a yanzu zamani ya lalace, mafita kawai shine ka kira ta ka ba ta shawarwari daga kai sai ita, kuma ka faɗawa mahaifiyarku. Kaga daga kai da mahaifiyar taku sai ku dage da tsayuwar dare, kuma ku yi ta mata addu'a har lokacin aurenta ya tashi, kuma wallahi a gaggauta aurar da ita." Maryam Usman ta ce, "Ka yi mata magana ka kuma nuna mata cewa ka gane duk abin da take aikatawa a wayanta. Idan har ta ƙi ji, Kai mata barazanar cewa za ka bayyana wa kowa ne ya san halin da take ciki. Awal Sani ya ce ku karɓe wayarta, sannan kuma ku gaggauta yi mata aure. Aisha Humaira kuma ta ce kai, duniya ta lallace, Allah Ubangiji ya shirye ta ya shirye mu baki ɗaya. Ummu Maryam Katsina ta ce ikon Allah, wai ƙaramar yarinya kenan wacce bata riɓa shekara 20 ba. Kai, mata kenan. Ni dai a shawarce ka kama ta kai mata dukan tsiya, sannan ka lallashe ta, kai mata nasiha, ka kuma gaggauta yi mata aure. Musa Khalid ya ce to fa, ni dai shawaran da zan baka a nan shine ka kira shi shi wannan saurayin nata, ka kuma ce mishi ya gaggauta turowa, kuma in ya turo kar ku tsawaita kwanaki, ku gaggauta yi masa aure. To masu kallo, kun dai ji dukkanin abin da yake faruwa, kun kuma ji irin shawarwarin da aka bayar. Da fatan wanda ya aiko mana da wannan saƙo ya kuma ji, zai saurara ya kuma ɗauki wanda ya ga ya fi dacewa da shi. Allah Ubangiji ya sa mu dace ya kuma shirya mu ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu baki ɗaya. Aka ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan za mu naɗe tabarman shirinmu. Idan ba ku manta ba, na faɗa muku za ku iya samun wannan da ma wasu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, hamma da TikTok. Sai kuma shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. Domin ɗaukan nauyi ko kuma tallata hajojinku, za ku iya bibiyan mu ta sashenmu na kasuwanci ta nambar waya kamar haka: 09084697492, 09084697492 ta manhajan WhatsApp banda kira. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai abokin aiki na da ya taya ni wannan shirin ya zo gare ku, Usaini Ismail, ni Zainab Idris nake cewa idan matambayi.
Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya. A dan ƙasa, a dan ƙasa, a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.